Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Haba, kai ma ka san wa za a bayar sadaka, in dai aure za ka yi, bismillah, ban hana ka ba, amma ni kam ba yanzu ba. Shikenan, tunda kai ba za ka canza ba, kullum a ce mutum amsarsa ɗaya, ina gaishe da su Ammi, ya Abdallah ya faɗa. Za su ji insha Allah, ni ma ka gaishe min da su mom, ka ce mata ina nan zuwa very soon, Allah ya sa, domin kuwa na san halinka. Kar ka damu Dude, zan zo insha Allah. To shikenan, sai an jima, Abdallah ya faɗa. Okay, na gode, sai an jima. Kashe wayar yayi haɗi da fita daga ofis ɗin zuwa ɗakin tiyata. Karfe 10 na safe a can garin Lagos a Eko Hospital, patient ne zazzaune wanda da alama sun zo ganin likita ne. Wata nurse ce ta fito daga ofis, akalla za ta yi kimanin shekaru 25, sanye take da fararen kaya, riga da wando. Hula ce kawai a kanta, saɓanin wasu nurses ɗin da ke sanye da baby hijab. Baƙa ce amma ba baƙi sosai ba. Wurin patient ɗin ta nufa. Dakta na hanya, ta faɗa yayin da take amsar katin patient ɗin. Wani dattijo ne zaune, shi bai bada card ɗin shi ba, da alama ma bai ji mai nurse ɗin ta ce ba. "Hi, bring your card," nurse ɗin ta faɗa ganin bai bada nashi ba. "'Yata, ni ba ni da kati, yau na fara zuwa," dattijon ya faɗa da ƙyar, da alama ba ƙaramin jin jiki yake ba. Cikin harshen Hausa ta fara magana, duk da bata yi kama da Hausawa ba kuma ba wani iya Hausar ta yi sosai ba. "To ya kake so a yi? Katin kake so na baka ne ko me?" "A'a, na ji an ce ana bada magani kyauta, shi yasa na zo," dattijon ya faɗa. Wani kallon rainin wayo ta ma dattijon har ya gama magana. Cikin ƙaraji da ɗaga murya ta ce, "Hi, Hausa people na bani mamaki. Bari ka ji, nan ba charity hospital bane, don haka ka tashi ka ba mutane wuri. In banda abinka, ta ina wannan hospital ɗin ya kama da charity hospital? Ko an ce maka irin hospital ɗinku ne na arewa?" Nurse ɗin ta faɗa tana nuna mishi hanyar fita. "Haba Victoria, kin manta ni doctor ce? Duk lokacin da marasa ƙarfi suka zo," wata kyakkyawan nurse ce ke faɗin haka. Chocolate color ce, akalla za ta kai kimanin shekaru 23. Ita ma sanye take da fararen kaya, riga da wando, sai farar baby hijab. Zuwanta kenan ta samu Victoria na yi ma dattijo masifa, ita Bahaushiya ce saɓanin Victoria. "Ina ruwana, ai yanzu baya nan, sai dai in ke ce zaki faɗa masa." Kasa tashi dattijon yayi, jikinsa sai rawa yake. Tsawa ta daka ma dattijon haɗi da cewa, "I say get out from this hospital." Kasa ƙarasawa ta yi a dalilin saukar wani mahaukacin mari da ta ji a kuncinta. Ba ta yi aune ba ta sake jin wani marin a ɗayan kuncinta. Ba shiri ta kife ƙasa gaba ɗaya, hankalin patient ɗin da na nurse ɗin ya dawo kan wanda ya yi marin. Tsaye yake jikinsa sanye da scrub suit blue color, ƙafarsa na sanye da black ɗin takalmi, sai hannunsa da ke riƙe da briefcase da lab coat ɗinsa. Dogo ne, yana da tsayi, fari ne sosai, kyakkyawan gaske, yana da dogon hanci, sai eyes masu black ɗin eyeball, small mouth mai ɗauke da red lips. Sumar kansa wacce ta sha gyara, ko na ce take kan shan gyara, black color, ta leƙo ta cikin Arab turban ɗin da ke kan shi, ta ɗan sauko har saman neck ɗin shi. Kallo ɗaya za ka mishi ka kira shi da Balarabe ko kuma half caste, aƙalla zai kai kimanin shekaru 28 zuwa 30. "Good morning, sir," nurse ɗin suka shiga gaishe da shi. Hannu kawai yake ɗaga musu yana kiran security. Ƙarasowa security ɗin suka yi suna gaishe da shi cikin girmamawa. Amsa musu yayi yana nuna musu dattijon, ya ce su shigar mishi da shi ofis ɗin shi, yayin da yake ba ɗaya daga cikin security ɗin key ɗin ofis ɗin shi. Kama shi suka yi suka ɗora shi akan wheelchair. Wannan nurse ɗin ce wacce ta yi ma Victoria magana, ta matso kusa da shi, hannu ta miƙa za ta amshi briefcase ɗin da ke hannun shi. Dakatar da ita yi. Magana ya fara cikin harshen Turanci, "Nurse Hidaya, me na ce ne game da masu zuwa neman taimako? Ka ce duk wanda ya zo neman taimako a Eko a tura shi Abnur, kuma ita ma Nurse Victoria ta sani, kuma sai da na sake faɗa mata da tana ma dattijon faɗa. Shikenan, koma dai mai wannan ya zama na ƙarshe. Idan kuwa ba haka ba dukkaninku sai ranku ya ɓaci." Ya faɗa haɗi da rufar ofis ɗin shi. Tasowa Victoria ta yi daga dukawar da ta yi domin ta maru, har yanzu ba ta dawo daidai ba. Masifa ta fara yi ma Nurse Hidaya akan ita ta haɗa ta da dakta har ya yi mata wannan marin. "To bari ki ji Victoria, gara ma tun wuri ki fita daga harkata. Ba sai da na gargaɗe ki ba, amma me kika ce? Kina ganin Dr. Shazim ba zai iya yi miki komai ba, ke ‘yar gaban goshi ko? Ke dai kawai zafin mari ne yasa zaki sauke a Kaina. Me zai hana shi dakta ba za ki bi shi ofis ki yi mishi masifar ba? Hidaya ta faɗa tana dariya, sauran nurse ɗin ma dariya suke saboda sun san magana ce Hidaya ta faɗa ma Victoria saboda ba ƙaramin so take ma Dr. Shazim ba. Tsaki Victoria ta ja saboda haushin dariyar da suke mata, ta kuma gane me yasa su dariya. Wucewa ta yi ofis ɗin dakta saboda ita ce ke tura mishi da patient. Shiga ta yi cikin ofis ɗin haɗi da cewa, "Good morning, sir." Zaune yake yana rubutu a jikin fayil wanda da alama na wannan dattijon ne, yayin da dattijon ke kwance bisa gadon marasa lafiya a ofis ɗin, ko kallon inda take bai yi ba. Sake gaishe da shi ta yi, "Kira min Nurse Hidaya," abin da kawai ya ce mata kenan. Haƙuri ta shiga bashi don ba za ta iya daina aiki da shi ba, domin in har canza ta zai yi da Nurse Hidaya to sai dai ta bar hospital ɗin saboda ba za ta juri ganin shi tare da wata ba. Tsawa ya daka mata domin ya ga bata da niyyar fita daga ofis ɗin, ya ce, "Get out from my office." Yana nuna mata hanya. Fita ta yi daga ofis ɗin zuwa ofis ɗinsu na nurses, tana shiga ta fashe da kuka tana faɗin, "Ba zai yiwu ba wallahi, Dr. Shazim nawa ne ni kaɗai, babu wacce ta isa ta raɓe shi sai ni." Ta ƙara fashewa da wani kukan. Wata nurse ce ta shigo ofis ɗin wacce ita ma daga ganinta ba musulma ba ce, tana cewa, "Ai yanzu kika fara kuka Victoria, tun dama ba sai da na faɗa miki ba ki tashi tsaye amma kika ƙi ji, wanda kuwa duk ya ƙi ji ai ba ya ƙi gani ba. To wallahi idan baki yi wasa ba kina nan sake da baki Hidaya za ta ƙwace shi, sai dai ki zama 'yar kallo." "Haba Destiny, ya zaki min wannan mummunan maganar? Kin san kuwa yadda nake son Dr. Shazim kuwa? Da kin san yadda nake son shi da baki ce haka ba." Victoria kenan, ina ga baki san halin Hausa people ba ne, zaki sha mamaki in kika tsaya wasa, domin kuwa ita Hidaya yaren su ɗaya, bayan nan addinin su ɗaya. Kina ganin su zai kula ki ne, yana ganin Hidaya kawai ki tashi tsaye. To ya zan yi? Ki bani shawara please. Wani munafikin murmushi Destiny ta yi haɗi da cewa, "Yanzu dai ki fara kira mishi Hidaya tukunna, kafin nan zuwa anjima sai mu yi magana." "Haba Destiny, ya zaki ce na kira ta? Sai dai ya ji haushi, amma ni ba zan kira ta ba wallahi." "Ka ji sakarya, idan baki kira mishi ita ba ta ya zaki gane kin tuba? Kuma ita ma Hidayan ki roƙe ta akan ta taya ki bashi haƙuri, na san za ta yi." Shikenan ta faɗa haɗi da barin ofis ɗin domin kiran Hidaya. Dariya Destiny ta kwashe da ita haɗi da cewa, "Za ki gane baki da hankali Victoria, za ki san cewa ni ba kanwar lasa ba ce. Yadda kika ƙi Brother Samuel to haka za ki rasa Shazim shi ma, sakarya kawai." Wurin su Hidaya Victoria ta nufa, tana zuwa tsaye ta yi tana riƙe da ƙugu ta ce, "Ki zo, dakta na kira." Tana faɗa ta juya kai gefe. "Wa kenan a cikinmu?" Wata a cikin nurse ɗin da ke zaune ta faɗa. Ta san kanta ai, a cewar Victoria. Sarai sun gane Hidaya take nufi saboda sun san tana ‘'yar tsama da ita, amma sai suka nuna ba su gane ba. "Hidaya, kin san fa ke nake nufi amma kin yi kamar baki gane ba, zan je na faɗa masa ba za ki zo ba." "Ke ji min Victoria da ƙarfin hali, kin faɗi sunanta ne da zaki ce ta ƙi zuwa?" "Ato gane mana hanya Sister Maryam," a cewar wata daga cikin nurses ɗin. "Haba Victoria, ni na rasa me Hidaya ta tare miki a asibitin nan. Ai ko ba komai ‘'yar uwarki ce ta wurin aiki, amma a ce kullum baki da abokiyar faɗa sai ita. Kar ka faɗa min maganar banza mana Joseph, ina ruwanka?" Victoria ta faɗa tana wani huci. "Sorry, shawara ce." Barin wurin ya yi wanda ake kira da Joseph. "Me ke faruwa ne a nan?" cewar Destiny wacce isowarta kenan. "A'a Hidaya, Victoria bata faɗa maki dakta na kira ba? Na ganki zaune, ko har kin dawo daga wurin shi ne?" "A'a Destiny, yanzu zan je." "Okay," Destiny ta faɗa haɗi da cewa, "Ke fa Victoria, na ga kin yi tsaye, ku tafi mana." Bin bayan Hidaya Destiny da Victoria suka yi suna ɗan yin nisa da sauran nurses ɗin. Destiny ta ɗan taɓa Victoria alamar ta roƙi Hidaya akan ta taya ba dakta haƙuri. Ganin ba za ta yi ba ne yasa Destiny dakatar da Hidaya tana cewa, "Ki yi haƙuri Hidaya akan abin da Victoria ta yi miki. Haushin dariyar da kuka yi mata ne ɗazu yasa ta yi miki haka, amma ki yi haƙuri. Shikenan, ba komai, ni daman ba wai na riƙe ta ba ne. Shikenan, amma ki taya ta ba dakta haƙuri please, kar ya cire ta daga cikin nurses ɗin da ke tura mishi patient please." A ranta take faɗin, "Okay, shi yasa kenan ta zo ta ci min mutunci, amma a zahiri sai ta ce ba komai ya wuce, insha Allah zan taya ta. Thanks Victoria," ta faɗa yayin da suka kawo ofis ɗin. Shiga ciki sallama Hidaya ta yi yayin da Victoria ke bayanta. "Good morning doctor," Hidaya ta faɗa. "Morning, ki saka patient a layi amma mutum 15 kawai zan duba, sauran ki tura su ofis ɗin Dr. Kabir." Dr. Shazim ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle su ba. "Sorry sir, ni ina iya tura su," a cewar Victoria da ta ga yayi kamar bai san tana wurin ba.
This should be the last day da zaki ƙara zuwa ofis ɗina. I hope you understand. Afuwan sir, ka yi mata haƙuri. Ba za ta ƙara ba. Hidaya ta faɗa gabanta na faɗuwa tsoron kar ita ma ya kore ta. Na gama magana, get out. Zubewa Victoria ta yi akan gwiwoyinta tana ci gaba da bashi haƙuri har da kuka. I say get out from my office. Ya faɗa da tsawa yana nuna mata hanyar fita. Fita ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Ke ma za ki iya tafiya. Okay sir, Hidaya ta faɗa. Fita ita ma ta yi wajen ofis ɗin, ta samu Victoria da Destiny, suna ganin ta suka nufe ta da roƙonta akan ta taya Victoria ba ma dakta haƙuri. Shikenan, insha Allah zan taya ta, kar ku damu. Hidaya ta faɗa tana share ma Victoria hawayen da ke fuskarta tana ci gaba da kwantar mata da hankali. Godiya suka yi mata sannan suka koma ofis ɗin da suke zama, ita kuma ta wuce wurin patient domin tura ma dakta su. Haka ya ci gaba da ganin patient, shi kuma wannan dattijon ruwan da aka saka mishi na ƙarewa, ya sa direba ya mai da shi Abnur aka ba shi gado. Ba shi ne ya bar Eko ba sai wurin 12:30 sannan ya wuce Abnur, nan ma ya ga patient da yawa saboda ya fi jimawa a nan akan Eko. Abnur hospital ɗinsa ne halak malak, ita kuma Eko aiki yake a can. Sau biyu yake zuwa Eko a sati idan yana Lagos saboda yana visiting wasu hospital ɗin, kuma in ya je 2 to 3 hours yake ya je Abnur. Amma standard inda ya fi zama Abnur ne saboda can har ranar Saturday yana zuwa in yana Lagos, sai wurin ƙarfe 6 ya tashi daga aiki don har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Masallacin hospital ɗin ya nufa domin gabatar da sallah, sai bayan an gama tukun ya nufi gida. Hon ya yi a bakin wani katafaren gida na ji da faɗa da ke Victoria Island, gida ne har gida wanda daga gani ba sai an faɗa maka ba ka san cewa an narkar da dukiya wajen gina sa. Mai gadi ne ya buɗe masa gate, ciki ya shiga ya nufi parking space da ke can cikin gidan. Ɗakin mai gadi ne farko da ka shigo gidan, sai boys quarters daga can gaba. Sai ka yi tafiya sannan za ka iso part ɗin masu gidan, sai parking space da ke gefe, sai wani ƙaton garden da ke bayan part ɗin masu gidan. Rice ne ga su nan kala-kala, aƙalla za su kai shida a parking space ɗin. Parking ya yi cikin gidan ya nufa, tura ƙofar shiga part ɗin ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Falo ne mai kyan gaske, komai na cikinsa ya kasance golden and white color ne. Royal sofas ne masu kyan gaske set biyu, sai wani ƙaton dining table mai chairs guda 10, sai wasu bedroom uku da ke hannun dama, sai kitchen da store a tare. Wani corridor ya nufa inda yana shiga nan ma wani madaidaicin falon ne mai ɗauke da sofa set ɗaya. Komai na ciki golden color ne, sai dining mai ɗauke da chairs guda biyar, sai two bedroom ya nufi bakinsa ɗauke da sallama. Wata kyakkyawar mace ce zaune a kan sallaya, ita ma fara ce sosai, suna kama da dakta. Bambancin ita mace ce shi kuma namiji, za ta iya kaiwa kimanin shekaru 50. Sanye take da hijab, hannunta riƙe da casbaha tana ja, da alama sallah ta gama. Sallamar da ya yi mata ta amsa mishi yayin da yake ƙarasawa inda take zaune. Wuri ya nema ya zauna. An wuni lafiya Ammi? Ya gida? Ya faɗa. Amsa mishi ta yi da lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya aiki, ya fama da patient kuma? Alhamdulillah Ammi. Masha Allah, ta faɗa haɗi da cewa ka tashi ka shiga ciki domin ka samu ka huta. Zan sa Fatima ta kawo maka dinner ɗinka. Shi dama ba ma'abocin cin abinci a dining ba ne. To shikenan Ammi, bari na wuce ciki. Fitowa ya yi daga bedroom ɗin ya nufi stairs da ke falo, wani part ya shiga wanda da alama nasa ne. Tura ƙofar ya yi haɗi da yin sallama ya kutsa kai. Cikin falo ne shi ma madaidaici mai kyan gaske, komai na cikinsa ash and black ne. Bedroom ya nufa wanda shi ma bedroom ɗin kayan cikinsa ash ne, hatta da furnitures ɗin da ke ciki ash ne. Ɗan corridor ya nufa, closet ne, sai gefe laundry basket. Kayan jikinsa ya shiga ragewa ya koma daga shi sai boxer. Bathroom ya nufa domin watsa ruwa. Bayan minti 15 ya fito jikinsa sanye da bathrobe. Wajen kayansa ya nufa. Jallabiya ya saka a jikinsa. Bathroom ɗin ya koma domin ɗauro alwala saboda time ɗin sallah isha ya yi. Masallacin gidan ya nufa don gabatar da sallah. Ana gama sallah part ɗinsa ya koma a falo ya zauna kan sofa. Bai jima da zama ba ya ji ana knocking. Tambaya yayi waye ne. Fatima ce. Ok, shigo, ya faɗa. Turo ƙofar ta yi ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Kyakkyawar matashiyar budurwa ce da aƙalla za ta kai kimanin shekaru 18 zuwa 19 a duniya. Fara ce ita ma, tana da kama da amminsu amma ba sosai ba. Dakta dai shi ne ke kama da ita sosai. Ina wuni yaya, an dawo lafiya? Lafiya lau. Dama Ammi ce ta ce na kawo maka dinner ɗinka. Ok, za ki iya ajiyewa kan tebur. Gyaɗa kai ta yi tana ajiye mishi. Ficewa ta yi daga falon, jawo tebul ɗin ya yi, serving ɗin kanshi ya shiga yi yana kammala cin abincin. Bedroom ɗinsa ya koma, laptop ɗinsa ya jawo da ke kan bedside, aiki ya shiga yi.
A can Katsina kuwa, su Aima ne zaune a falon Mom suna kallo, sanye suke da pajamas sky blue. Mom ce ta fito daga bedroom ɗinta, ita ma sanye take da pajamas purple color. Waya ce kare a kunnenta, da alama waya take. Wuri ta samu kan sofa ta zauna tana ci gaba da wayar. "Mom, Abi ne," Aima ta faɗa yayin da take matsowa kusa da Mom. Ɗaga mata kai Mom ta yi alamar e. "Mom, dan Allah ki ce muna gaishe shi, mun kira shi bai ɗauka ba." "To ka ji, wai twins ɗinka na gaishe ka. Wai sun kira ka baka ɗauka ba," Mom ta faɗa. Miƙa ma Aima wayar ta yi, da alama cewa ya yi a basu wayar. Amsa ta yi tana faɗin, "Ina wuni Abi, ya Abuja, ya kuma aiki?" On the other hand, Abi ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, ya gida kuma ya school?" "Alhamdulillah Abi," ta bashi amsa. "Abi, ko ka ce ina nake, Aima kaɗai ka sani," Aira ta faɗa wacce ƙarasowarta kenan. "Afuwan, yanzu zan ce kina ina, sai kuma gaki. Ya gida, ya school?" "Alhamdulillah Abi, yaushe zaka dawo?" "Jibi insha Allah zan dawo." "To Allah ya kai ma Abi." "Amin," ya faɗa. Sun jima suna waya sannan suka yi sallama. Bedroom ɗinsu suka nufa domin bacci, don Mom ta daɗe da shigewa nata bedroom ɗin. Ranar Juma'a kuwa, sakkowa yake daga matattakala, jikinsa sanye da baƙaƙen suit, hannunsa riƙe da briefcase. Ammi ce zaune kan sofa, ƙarasowa ya yi kusa da ita. "Ina kwana Ammi, ina fatan kin tashi lafiya," ya faɗa yayin da yake samun wuri kusa da Ammi ya zauna. "Lafiya lau Shazim, har ka fito?" "Eh Ammi," ya bata amsa. "Ga breakfast ɗinka nan kan dining." "To Ammi, kin kuwa yi waya da Norais?" Ƙaninsa mai bi masa, yayan Fatima, da yake baya nan, yana ƙasar Portland yana masters, ya faɗa yayin da yake nufar dining. "Eh, na ji ya ce yana nan zuwa ranar Sunday," Ammi ta faɗa. "Eh Ammi, haka ya faɗa min jiya." "To Allah ya kai mu lafiya. Jiya uncle ɗinku ya kira ni ya ce kai kaɗai suke jira." Shiru yayi bai ce komai ba, sai da Ammi ta sake cewa, "Da kai fa nake magana, ni ban san me kake nufi ba. Da an yi magana sai kai shiru. Tun yaushe ake abu ɗaya sai yawo kake wa mutane da hankali." "Ki yi haƙuri Ammi, wallahi ban gama abin da nake ba, kuma ni fa ba ni da wata wacce zan ce ina so. Na fi son su bar ni na samu wacce nake so." "To bari ka ji na faɗa maka, ni ba ruwana, daga yanzu ba zan sake shiga maganar ba. Duk hukuncin da suka yanke a kanka ba ruwana." Shazim ya ce, "Don Allah Ammi, kar ki ce haka, idan kika zare hannunki inna za ta iya zuga su su yanke min hukuncin da duk suka ga dama. To idan har baka son haka ta faru, to dole sai ka nema ma kanka mafita." "Insha Allah Ammi." "To Allah ya yarda. Amin Ammi." Fatima ce ta fito daga bedroom ɗinta da ke kusa da na Ammi, sanye take da uniform, dining ta nufo ita ma domin breakfast. "Ina kwana yaya, an tashi lafiya?" "Lafiya lau," ya bata amsa. Yana gama breakfast ya miƙe yana ɗaukar briefcase ɗin shi. "Ammi, ni zan wuce." "To a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." "Amin Ammi." Fita yayi zuwa parking lot, gaisawa ya tsaya yi da masu aikin gidan tun daga kan mai ba fulawa ruwa har zuwa kan mai gadi, sannan ya fice daga gidan. Abnur ya nufa domin yau baya zuwa Eko. Abdulkadir Abubakar Nuruddin Private Hospital, Abnur. Direct office ɗinsa ya nufa, briefcase ɗinsa ya ajiye akan tebul, zama ya yi haɗi da buɗe laptop ɗinsa, aiki ya fara kafin time ɗin da yake duba patient ya yi. Sallama aka yi haɗi da turo ƙofar, wani matashin saurayi ne wanda za su yi sa'anni da Shazim ɗin. Amsa mishi sallama ya shigowa ya yi daga ciki, hannu ya miƙa ma Shazim suka yi musabaha, sannan ya zauna kan kujerar da ke gaban tebul ɗin. "Shazim, amma yanzu ka shigo, don na zo baka nan." "Eh, shigowa ta kenan, na kama aiki." "Ai ku manya ne, agogo sarkin aiki, haka dai kake gani Majid. Ƙarfin hali ne kawai wallahi kuwa, ai kana ƙoƙari, to ya za a yi, dole a nema." "Haka ne, dama maganar kayan da suka kusa ƙarewa ne. Kai ai kuwa gara da ka tuna min, dan har na manta. Zan yi magana da su yau insha Allah." "To shikenan, ni bari na koma office." "To shikenan, ni ma yanzu zan je duba patient insha Allah, saboda time ɗin sallah na yi zan tashi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu." "Amin," Majid ya faɗa. Barin office ɗin yayi, shi ma Shazim bai jima ba ya fita. Ɗakin marasa lafiya ya nufa, sai ƙarfe 12:10 sannan ya dawo office. Yana shiga ba wani jimawa ya yi ba ya haɗa kan kayansa ya fito. Direct gida ya nufa, bedroom ɗin Ammi ya fara zuwa, gaisawa kawai suka yi ya nufi part ɗinsa. Bedroom ɗinsa ya nufa. Kayan jikinsa ya shiga ragewa ya nufi bedroom, bayan minti 10 ya fito ƙugunsa ɗaure da tawul, mai ya shafa mai ɗan karen ƙamshi. Kum ya saka ya shiga taje kansa, sannan ya shafe shi da hair spray. Closet set ɗinsa ya nufa, shaf shaf ya shirya cikin wata shadda ‘yar ubansu milk kala. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, hula ya ɗauko ya ɗaura brown kala, feshe jikinsa ya yi da turare mai ƙamshi, sannan ya nufi shoe rack ɗinsa. Takalmi ya ɗauko mai kyan gaske shi ma brown kala, masha Allah kawai za mu ce, don ba ƙaramin kyau ya yi ba. Wayoyinsa da ke bedside ya ɗauka, fita ya yi daga bedroom ɗin sai zuba ƙamshi yake. Downstairs ya nufa falon Ammi, a zaune.
Zaune ya same ta tana karatun Ƙur'ani, tana kai aya ta ce, "Sai masallaci kenan?" "Eh Ami," ya bata amsa. "To shikenan, a dawo lafiya, ni ma zan je gida domin na ƙarasa duba jikin baba." "To sai kin dawo, Allah ya bashi lafiya, ni ma insha Allah yanzu daga masallaci zan biya na gaishe shi sai na dawo," ya faɗa haɗi da kama hanyar fita. Ammi na cewa a dawo lafiya da Inna Asabe ya ci karo mai aikin su za ta shiga wurin Ammi. Gaishe da ita yayi, ta amsa mishi, "Lafiya lau Shazim, har za a tafi masallaci kenan?" "Eh," ya bata amsa haɗi da ficewa daga falon ya nufi parking space, motar shi ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. A can Katsina kuwa zaune take bakin gado jikinta ɗaure da tawul da alama wanka za ta yi. "Sister, gaskiya ki yi sauri ki fito ni ma na yi wanka. Kin san yau Abi zai dawo kuma mom ta ce mu je gidan Girani mu gaishe ta, har so nake mu je gidan Anti Safiya ƙanwar mom wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, mun kwana biyu ba mu je ba." Aira ta faɗa. Fitowa Aima ta yi daga ban ɗaki jikinta ɗaure da tawul. "Ba wani nan sis, zaki yi ziyara ne ko dai zaki je ganin ya Mus'ab? Dan na san halin ki sarai." "Amma wallahi Aima kina da sharri, yaushe na ce miki saboda shi zan je gidan? Ni dai ziyara zani ba wai saboda ya Mus'ab ba. Dan wallahi ki bari, kar ki ma ja min ya Abdallah ya ji wannan magana. Ai kuwa sai na faɗa masa. Na ce baki ji gargaɗin da ya yi miki ba, ni wallahi har mamaki kike bani. Ki rasa da wa zaki soyayya sai ya Mus'ab, harka duk ta yarinta." "Eh na ji, matar babban mutum. Sai me koda a ce na girmi ya Mus'ab, ina ruwanki?" Aira ta faɗa tana hura hanci. "Allah ya baki haƙuri Aira, ni na yi nan," Aima ta faɗa tana nufar dressing mirror. Bathroom Aira ta shiga shaf shaf, ita ma ta shirya cikin atamfa super red color, ɗinkin riga da skirt. Tana nan tsaye tana fesa turare Aira ta fito sai ɓata rai take. Shiryawa ita ma ta yi cikin atamfa kala ɗaya da ta Aima. Tana gamawa ba ta yi ma Aima magana ba ta kama hanyar fita daga bedroom ɗin. Murmushi Aima ta yi tana cewa, "Kina fa iya cewa kin ji haushi." Bata ba ta amsa ba sai tsaki da ta ji. "Haba twins, ki yi haƙuri, ba zan sake bakin ji ta ya Mus'ab, sorry please," Aima ta faɗa tana matsowa kusa da Aira. Sake bata haƙuri ta yi tana cewa, "Haba abin gidan ya Mus'ab, ki dariya mana dan Allah," ta faɗa tare da langwabar da kai. Murmushi kawai ta yi tana cewa, "Wallahi Aima ki daina kushe min ya Mus'ab in dai kina so mu zauna lafiya da ke. Kaina bisa wuya, na daina insha Allah," Aima ta faɗa tana jan hannun Aira suka fita. Bedroom ɗin mom suka nufa, samunta suka yi a zaune gaban dressing mirror tana saka sarƙa a wuyanta, sanye take da wani haɗaɗɗen lace brown color, ta sha ɗaurin ture ka ga tsiya, hannunta ya sha adon ɗan hannu da zobe kalar sarƙarta, har suna haɗa baki wurin faɗin masha Allah. Aima ce ta ce, "Ki ce yau an tashi rikita mana Abi kenan. Wannan kwalliya haka mom, ai sai ya kasa gane ki, yayi tunanin sabuwar amarya aka kawo masa." Aira ta yi carab ta ce, "Ba ki ga har da ture ka ga tsiya ba, lallai duk wanda ya ture ya taro match ba 'yan wasa." Murmushi kawai mom ta yi tana cewa, "Kun raina ni ko? Na lura ni kuka maida Granny da Daddy." "A'a wane mu, kawai dai mun ga kin haɗu kar Abi ya rikice. Allah ya shirye ku," mom ta faɗa, da amin suka amsa. "Daman mom, daga gidan Granny za mu wuce gidan Anti Safiya dan Allah." "Shikenan, idan kun je ku ce ina gaishe ta." "To shikenan mom, za ta ji insha Allah, amma sai Abi ya shigo sannan za mu tafi." "To shikenan," mom ta faɗa. Ya Abdallah ne ya shigo bedroom ɗin, sanye yake da shadda maroon color, sallama yayi haɗi da shigowa, gaishe da shi su Aira suka yi suna ficewa zuwa falo, zama suka yi kan sofa suna kallo. A can kuma bedroom ɗin mom gaishe da ita Abdallah yayi, amsa mishi ta yi tana cewa, "Har ka dawo daga masallacin?" "Eh mom," ya bata amsa. "Abinci fa, a kai maka part ɗinka ko za ka sauko ka ci a dining?" To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi